Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da haka, sannan ku da kasancewa da wannan tasha tamu ta BKR Perfect. Muna godiya sosai da sosai. Wannan darasi namu na yau shine na koyon kiɗa, ci gaban wancan kenan. Da yake a wancan karan mun yi amfani da wannan application ɗin mai suna Caustic 3, to shi kuma wannan application ɗin za mu yi amfani da shi yau kenan.
Kiɗa kamar haka a cikin wayar Android. Bari mu play ɗin shi ku ji kafin mu fara beat ɗin. Yanzu bari mu play ɗin wannan kiɗan ku ji yadda aka yi shi.
To, wannan shine darasin da za mu yi na yau kenan. Da haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ku ga yadda ake kiɗa a wayar Android. A darasinmu na biyu, FL Studio Mobile. Ga masu buƙatar wannan app ɗin, za su iya shiga Play Store su yi searching ɗin shi, za su gan shi, sai su yi downloading. Idan kuma ba za ka iya downloading ɗin shi a Play Store ba, za ka iya mini magana a WhatsApp. Zan sa number ta a description na wannan bidiyon, sai ka je kai da kaman magana. In kaman magana, sai in gaya ma yadda tsarin yake. Yanzu misali idan ka shiga Play Store, bari mu buɗe data sai mu shiga Play Store. Mu shiga Play Store, sai mu yi searching ɗinta, sai ka ganta garanti. Daga nan kuma sai mu fara darasin kiɗa. To misali kenan, sai mu yi searching ɗinta kamar haka: FL Studio, FL Studio Mobile. In kai searching ɗinta kamar haka, sai ka danna search. Idan kake so da data na kamar bai buɗe ba, data nawa ne kamar bai buɗe ba, sai sa nuno haka. Bayan ka rubuta FL Studio Mobile, sai ka danna searching, za ta nuno ma FL Studio Mobile, ka ganta nan a sama. Wannan ita ce wacce za ka je ka yi downloading misali. To da yake ni na riga da na yi downloading, misali idan muka shiga za ka ga ta open, kawai zan shiga ne in yi amfani da ita. Da yake ni na riga na yi downloading, gashi ta samu open a nan. To ita ba da data take amfani ba, bari in kashe data na sai mu shiga cikinta ni yi amfani da wato ita FL Studio Mobile ɗin, mu ga yadda ake amfani da ita. To da farko dai za mu shiga ita wannan application ɗin FL Studio Mobile. Za mu shige shi kamar haka. To bayan ya buɗe, zai kawo ka kamar haka. Bayan ya kawo ka kamar haka, kawai za ka yi skip ɗin nan ne, kawai ka danna skip. Bayan ka danna skip, nan duk kiɗa-kiɗa ne wanda aka yi a cikinta. Misali kiɗa ne wanda aka yi a cikinta, za ga in ka yi install ɗinta ta zo ma da wani sabon kiɗa kamar haka. To yanzu dai ba wannan muke da buƙata ba, muna da buƙatar mu koyi yadda ake kiɗa a cikin wannan application ɗin. To da farko dai za mu danna nan gurin, gashi nan nan gurin, in muka taɓa shi zai kawo mu dai gun nan dai. To in ka duba a nan gurin, daga nan gefe za ka ga an sa new a nan, nan za ka ga an sa saving. To new ɗin nan za mu shiga. In muka shiga new, nan sauran kiɗoɗi ne gabaki ɗaya a nan gurin. So amma mu za mu sa empty ne. Kaga akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan. In kana da buƙatar ka yi audio recording, za ka shiga nan. In kana da buƙatar ka sa empty, sai ka sa empty. Mu za mu sa empty. In muka sa empty, zai kawo mu nan gurin, sai mu danna OK. In muka danna OK, zai kawo mu nan gurin kamar haka. To yanzu da yake ba mu selecting ɗin komai ba, yanzu za mu shiga nan. Wannan mai kama da plus ɗin nan, sai za mu shiga mu je mu ɗauko beat, kiɗa kenan. To na farko dai za mu danna shi. In muka danna shi, za mu shiga drum ɗin nan. Wannan drum ɗin za mu shiga da shi, za mu fara aiki a wannan darasi namu na yau kenan. Sai mu danna shi kamar haka.
Idan muka danna shi nan, duk wanda ka shiga kiɗa ne kala-kala. To amma wanda za mu yi amfani da shi a wannan darasin namu na yau shine wannan 909, shi za mu danna, beat kenan. To kaga idan ka danna shi ya kawo ka nan gurin. Bayan ya kawo ka nan gurin, kowane za ka iya taɓa shi ka ji kamar wannan. Wa'annan kenan. To yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba za mu koyi yadda ake jera kiɗa. To amma yadda ake jera kiɗan nan, zan koya muku wani darasi wanda darasin nan darasi ne wanda yake da alaƙa da yadda ake kiɗan hip hop. Da farko dai yadda ake kiɗan hip hop shine za ka samu hat ɗin nan, wannan, wannan ko wannan, duk ana amfani da su, amma mu za mu yi amfani da wannan. So kamar misali da muka daddanna shi nan, yana ina, yana ina, za ka jawo wannan abin sama ne. In ka jawo shi sama sai ka danna, za ka ga yana motsi a nan gurin. Ka gan shi nan, ga shi nan. Za mu iya dawo da shi wato sama, mu dawo da shi nan gurin sama. In muka dawo da shi, in ka taɓa shi, za ka ga daga nan gefen nan gurin za ka ga yana ɗan motsi haka misali, ka gani? To yanzu za mu fara da shi wannan kenan, sirrin kiɗan hip hop kenan. Za mu iya sa haka, mu sa haka, mu sa haka, mu sa haka, mu sa haka. To something dai haka. Idan kai play haka, kaga. To misali bari mu stop. In ka danna shi zai ɓace, in ka gogewa kenan. Taɓa shi, taɓa wajen da kake da buƙata shine sawa. Misali in ka sa haka, sawa. In ka taɓa shi again, ka goge shi kenan, ba sai ka je ka nemo wani delete da waƴansu abubuwa ba. To yanzu misali wannan jerawan haka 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 haka, akwai inda zaka je ka sa, akwai inda zaka je ka sa ba sai ka tsaya kana ta wannan jerawa ba. Misali bari mu goge wannan jerawan yanda ka yi, ba sai ka tsaya kana ta wani jejjerawa ba. Zaka danne nan, danne shi zaka yi. In baka danne shi ba zai nuno ma nan ba. Misali in ka taɓa shi nan zai nuno ma nan gun, ƙaro volume ɗin shi ne da rage shi, ka gane ai. Hisa danne shi zaka yi. In ka danne shi sai ka ɗaga, zai kawo ka nan. Ma'ana nan gurin za mu sa shi a wannan, ma'ana 1/2 beat. In muka sa shi shine zai bamu bibbiyu, zai yi tsallaken layi ɗaiɗai misali. Ka gani ya yi tsallaken layi ɗaiɗai. Misali idan muka sake shi haka, ka ji? To yanzu a nan gurin yanzu kaga bai wucewa nan, bai wucewa har yayi yawa haka. To misali idan ka danna ɗaya a nan gurin, ka danna ɗaya a nan, to za ka ga ya baka daman da za ka je gaba kenan. Haka idan ka danna ɗaya nan zai baka daman da za ka je gaba. In ka danna har ya je gaba sosai. To yanzu misali idan ka sake shi, kaga zai wuce gaba daga nan gurin sai ya dawo baya. Haka nan ma idan ka danna daga nan gurin sai ya dawo baya. To yanzu da ka sa a nan gurin sai ka ƙara guda. Misali sai ka je ka ƙara danne shi kamar haka, sai ka ɗaga, sai ka sa shi a wannan fill 1/2 beat, sai ka sa shi, za ka ga ya kawo ka har ƙarshe. To yanzu idan ka duba, in ka saki abin haka misali, sirrin kiɗan hip hop kenan, sai ka duba tsakiyan wannan abun, a tsakiyansa za ka samu, sai ka ƙara ɗaya. Misali nan ne tsakiya, sai mu sa ɗaya, sai mu sake shi haka misali. Misali za mu sa shi a nan dai. Good. To bayan ka sa wa'innan abubuwa, abinda za ka fara zuwa ka nemo shine za ka nemo kick, abinda ake ce mai za ka je na dum dum duka kenan, shine wannan. Kuma kamar gashi, sorry, kamar gashi nan, shi ma sai ka danna shi misali.
Yauwa, to bayan ka sa kick nan, yanzu idan kai play haka, za ka ji ya ce dub. To bayan ya kawo ka nan gurin, misali, Yauwa, to kaga kamar yanzu da ka jera shi haka. To yanzu muna da buƙatar wannan cis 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 ɗin mu ɗan rage shi. Wannan kenan, sai mu ɗan rage shi haka. Muka rage shi, shi kuma wannan sai mu ɗan ƙaro shi, mu ɗan ƙaro shi, sun samu ne ma mu ƙure shi. Wannan kick ɗin kenan, sai mu danna. In mun taɓa zai fito, in mun danna zai koma, in mun taɓa shi ma wannan zai fito, in mun danna shi ma zai koma misali. To wani abu da nake so in faɗi ma shine ka kiyaye wajen jera kiɗan. Ma'ana in zaka jera kiɗa, ka rinƙa kiyayewa da inda zaka sa. Misali, wannan yayi seti da ɗan uwansa na samansa, yayi seti da ɗan uwansa wannan, yasa wannan shi ma yayi seti da ɗan uwansa wannan, yasa wannan shi ma yayi seti da ɗan uwansa wannan. Dan idan ka sa shi a misali a nan gurin, zai baka wani abu ne daban. Zaka ji kiɗan, misali, zaka kiɗan zai iya sauka. Bari ka ji, ka ji ya sauka, amma duk da shi ma ɗin ya ba da kiɗa da kyau, amma dai ka kiyaye da yanda kiɗan ka, yanda kana ɗan koyo kiɗan ka zai yi daɗi. To yanzu bayan ka jera wa'annan, abin da za ka je ka nemo shine wannan, ba wannan ba, wannan. Ka ji shi? Wannan da yake yana ƙasa, bari mu ji shi. Gashi nan, gashi nan yana motsi. Sai mu dawo da shi nan sama shi ma. Ka ji? Sai mu dawo da wannan abun baya, sai mu play misali. Yawwa, to yanzu za mu fara seti daga nan. Wannan dub dub ɗin yayi yawa, sai mu cire wannan, sai mu cire shi ma wannan, sai mu sa wannan a wajen. Yawwa, wannan za ka iya ɗan ƙaro shi. A ji kiɗa ya haɗu. To yanzu misali bari mu stop ɗin shi, nemo wani shi ma. Wannan za mu sa. Bari mu sama mu gani yana ta ina ne. Gashi nan. Bari mu sama, mu sama, yana can ƙasa ina tunanin. Bari mu, yawwa, gashi nan. To sai mu kai shi sama shi ma, shi ma mu kai shi sama, saboda yanda za mu jera kiɗan muna ganin junansu. To yanzu misali za mu sake shi mu ji. No. Ka gani? Da muka sa shi a nan gurin sai bai ba. Ka gani? Misali da muka sa shi a nan sai bai ba. Ka ga ya goce, amma da muka sa shi ya yi saiti da wannan. Ka ji? No.
Yawwa, yanzu wannan za mu nemo, bari mu gan shi. Shi kuma yana ta ina? Yawwa, gashi nan. Shi ma sai mu kai shi sama, mu kai shi sama. Danne abin za ka yi sai ka jawo, a ba dannewa ba, kawai jan shi za ka yi. Shi ma sai ka kai shi zuwa sama. Yawwa, sai ka saki kiɗan mu ji. Ka ƙara wannan abun a nan. Ka ɗan ƙara wannan, ba mu jin shi. Yawwa, good. Sai mu danna sai kuma. To, wannan kiɗa kenan. To yanzu za mu je mu ɗan nemo irin piano haka mai ɗan daɗi ko bass. Misali za mu danna cancel. Cancel ɗin nan za mu danna. Ba wai ka goge kiɗan ba ne in ka danna cancel ɗin, zai dawo da kai play ne inda muka danna plus ɗin nan. Sai mu danna cancel. To kaga inda kai plus ɗin, ka danna plus ɗin nan, ya kawo ka nan gurin. Wannan kenan kasa mun sa wannan kenan. To yanzu mun sa wannan kenan. Yanzu misali za mu je mu ɗauko wani again. Za mu je mu ɗauko wani. Yanzu wanda za mu je mu ɗauko shine bass ɗin nan. Za mu shiga wannan, za mu zo ɗaya bayan ɗaya muna aiki da shi. Sai mu shiga wannan bass ɗin. In muka shiga wannan bass ɗin, in muka danna haka, kaji? In ka taɓa wannan shi ma, kaji? In ka taɓa wannan shi ma, haka za ka zaɓi wanda ya ma. Yauwa, wato kamar wannan ya mani, sai ka danna cancel. Ka gani? Ka danna cancel kawai. Kaga cancel ɗin da muka danna. To shi ma sai ka zo nan sai ka jera shi. Yawwa, sai ka danna ka jawo shi. In ka taɓa haka, in ka danne shi, sai ka ja shi duk inda kake da buƙata. To in ka taɓa shi kuma sai ka danna delete. Nan ba kamar wancan ne da in ka taɓa haka, ka taɓa shi zai goge ba, ba a wancan beat ɗin ba ne ba. In ka taɓa shi haka, in ka taɓa shi zai nuno ma inda za ka danna delete. Sai ka danna delete ga wajen nan. Sai ka danna delete. In ka danna delete, in ka taɓa sai ka danna delete. To misali, kaji? No. No. Sai mu ɗan rage shi. No. Yawwa, yanzu kaga da muka danna cancel, wannan da muka sa ya zo nan, ko ba haka ba ne ba? Shi ma wannan da muka sa ya zo nan. To yanzu misali idan muka yi play, za ka ga yana tafiya da wancan kenan. To yanzu kuma za mu ƙara shiga add wannan plus ɗin, mu je mu ƙara ɗauko wani abu daban. Misali bari mu shiga wannan super sound ɗin nan, mu shiga mu ji shi kuma da me ya zo. Kaji? Yana da kayan aiki sosai. Kaji?
Ka ji? Good. Kaga wannan ma yayi. Sai mu danna cancel, sai mu zo nan. Shi kawai danne shi ma kawai za ka yi, zai baka beat mai daɗi. Misali, bari mu sa wannan. Kawai danne shi za ka yi, ka jawo shi nan kawai. Bari ka ji. Ka gani? Sai ka zooming ɗin shi haka, sai ka jawo shi zuwa nan. A iya nan ya tsaya. Sai ka danna shi ma, sai ka danna cancel. In ka danna cancel, in ka dawo da shi farko, sai kunna, sai ka ji me zai baka. Good. To yanzu za mu ƙara shiga mu ɗauko wani again. Yanzu wanda za mu shiga, za mu ƙara shiga super sound nan, sai mu je bass, sai mu taɓa again. No, ya kamata mu nemo piano, piano mai ɗan daɗi haka. Yawwa, shi ma sai mu zo mu jera shi. Ba mu zo kan shi ba tukunna, za mu fara aikinsa ba yanzu ba. Da yake wannan ya ɗan yi yawa, sai mu rage shi. In ka taɓa shi zai kawo ka inda za ka kama nan gurin ka rage, ka ƙara. Ka ƙara sai ka rage, sai ka rage shi kamar haka, sai ka yi zooming. Sai ka danna, ka ji. Misali. Ka ji? To yanzu misali kana so wannan ya ci gaba a gaba. Misali ba sai ka tsaya kana jejjera shi ba daga nan gurin zuwa nan gurin, a ce gabaki ɗaya shi ma ya samu kamar yadda ka jera wayannan gabaki ɗayansu. To yanzu ya za ka yi? Yanzu misali za ka danne abun, in ka danne shi ya kawo ma wannan abun, in ka danne haka ya kawo ma, sai ka ja layin su gabaki ɗaya. In ka ja layin su zai kawo ma wannan abun a sama. Wannan da wannan da wannan, sai ka danna copy. Copy. In ka danna copy sai ka zo nan gurin sai ka ɗaga. Misali in ka danna sai ka ɗaga, zai kawo ma pause, sai ka danna pause. Ka gani ya kama wannan abun, sai ka jawo da shi baya haka. Bayan ka jawo da shi baya sai ka taɓa ko ina, amma kar ka taɓa ciki. Sai ka sake shi. Ka gani? To yanzu dai bari mu cancel ɗin wannan, za mu iya cancel ɗin shi. In muka cancel ɗin shi sai mu shiga wato ko ainihin wannan. Na ga kamar Wannan ba wannan, kamar wannan bai ban kiɗa da nake so, sai in ɗan daɗo shi haka, sai in yi cancel. Zan iya danna nan, wannan abin ya fito, in yi stop. Nan in kai cancel, in ka danna nan gurin zai fito, pianon ka zai fito. In ka danna, pianon ka zai fito. Misali, in ka danna nan, za ka ga wannan abin ya fito. In kai cancel, shi ma zai koma. To yanzu misali, in ka danna nan gurin, ka ga nan piano ne. To misali, in ka taɓa wannan, shi ma piano ne, kuma pianon daban. In ka taɓa wannan, shi ma piano ne. To shi ma wannan za mu zo mu yi aiki da shi, yanda kawai in zaka jera kiɗa ba sai ka tsaya ka je ka shiga ciki ba, kawai zaka danna recording ne kawai ka rinƙa danna wannan abun. To yanzu dai ba wannan dai shine a gaban mu ba. Yanzu za mu je mu gyara wato ko wannan drum ɗin, za mu shiga mu je mu gyara shi. Danna shi za mu yi sau biyu. In mun danna shi sau biyu, misali in mun danne shi haka, zai nuno ma. Misali, in ka taɓa shi, in ka taɓa wannan ka danna sau biyu, misali in ka taɓa nan gurin, in ka ba shi ba, in ka taɓa haka, in ka taɓa shi, in ka kaga wannan yayi select, wannan yayi select, wannan yayi select. In ka taɓa shi ma zai yi select. Sai ka danna edit, sai ka danna edit. In ka danna editing, sai ka shiga shi ma sai ka saita shi kamar yadda muka jera piano piano nan. In kana da buƙatar ya ɗan yi seti kiɗan naka, misali no. A nan ya kamata wannan ya zo. No. A nan ya kamata wannan ya zo. Wannan a nan ya kamata ya zo. Wannan a nan ya kamata ya zo. Yawwa, sai ka danna cancel. To ka duba wannan kiɗan da muka kenan. To amma misali mun yi stop, muna so wannan kiɗan mu ja shi yayi tsawo haka. Muna so mu ja shi yayi tsawo ya kai mu irin 'yan mintuna haka da yawa, irin ko minti 3, minti 5, dai yanda dai kake da buƙatar sa. Ya za mu yi? To da farko dai abin da za ka yi, kaga tun daga nan gurin abin da ya je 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 har can ƙarshe, za ka danne nan ne. In ka danne nan ya nuno ma wannan abin, sai ka yi select wannan dukansu, dukansu sai ka yi select. Kaga da ka yi select ɗinsu duka, sai ya nuno ma wannan abin. Nan ma sai ya nuno ma wannan abin. To wannan za ka ja, wannan abin za ka ja. In ka ja shi, ka gane ai. Daga nan kuma sai ka ƙara zooming ɗin shi, sai ka ƙara select. In ka ƙara select shi ma sai ka ƙara jan shi zuwa nan. To haka har misali za ka ƙara zooming ɗin shi, ka rage shi, za ka ja shi har izuwa iya tsayin da kake da buƙata, iya tsayin da kake da buƙata, iya lokacin da kake da buƙata. To yanzu dai ok, sorry, ban ɗan yi bayani akan wannan abun da na taɓa ba. Wannan abun gashi nan. Shi amfanin wannan abun ana ce mai lab yake ko menene haka.
To misali idan ka tsayar da wannan abun zuwa a iya nan gurin kawai, to yasa kiɗan idan kai play ɗin shi daga nan gurin zai dawo baya. Amma idan ka ja shi har zuwa nan gurin, to sai ya zo nan gurin wannan tsinken zai dawo baya. Kaga yanzu mun cire shi kenan, mun cire shi, gashi haka mun sa, haka mun sa, haka mun cire shi. To yanzu babu mu da buƙatar sa kawai. Yanzu za mu yi play. To wannan shine yanda ake kiɗa a wannan application ɗin na FL Studio Mobile. Don haka ga masu buƙatar irin wannan darasi namu, su kasance da wannan tashar tamu ta BKR Perfect, saboda su rinƙa kawo muku wannan darasi na abin da ya shafi waya ta Android. Da haka ku kasance da wannan tashar tamu. Muna wa wa'inda sababbin zuwa ne wannan channel ɗin da su danna mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun sa sabon bidiyo za su samu damar gani. Wannan shine darasinmu na biyu a koyon kiɗa a wayar Android. Ga masu buƙatar wannan application ɗin za su iya yi mana magana ta WhatsApp. Mun sa number tamu a description. Ba kiran mu za ka yi ba, kawai ke mana message ta WhatsApp kana da buƙatar wannan application ɗin, mu kuma za mu gaya ma idan har ba za ka iya downloading ɗin shi a Play Store ba. Idan kuma za ka iya downloading ɗin shi a Play Store, to sai ka yi downloading ɗinsa. Idan kuma ba za ka iya ba, sai ka mana magana a WhatsApp namu. Don haka ku kasance da wannan tashar tamu. Mun gode da wannan darasi.